Wata idan ka an taɓa ce maka idan ka je siyan iPhone ka danne inda ake ƙara hasken screen na waya, idan ka ga True Tone bai fita ba, haka yana nufin kenan wannan wayar an taɓa canza mata screen. Akwai kuskure sosai da mutane suke a wajen wannan True Tone. Bari in gaya muku, bari in gaya muku. Idan ka je siyan iPhone sai ka danne wajen ƙara hasken screen na waya, sai ga True Tone bai fita ba, eh, alama ne na cewa garanti a canza wannan wayar screen. Yawanci abin da mutane suke claim ba. So amma kuma idan ka danne sai ga True Tone ya fita, sai mutum ya ce maka ai ba a taɓa canza mata screen ba. Akwai kuskure a wannan claim. Zai yiwu an taɓa canza mata screen, saboda shi True Tone alama ne na quality, ba alama ne na originality ba. Bari ga muku da Hausa. Idan aka canza iPhone ɗinka screen, sai aka sa mata screen mai quality, to still wannan True Tone ɗin idan ka danne za ka ga shi ya fita. Na fata ku gane. Saboda haka ba wai dan kaga True Tone yana nufin kenan ba a taɓa canza mata screen ba. Ga cikin screen 'yan kasuwa suke amfani da wannan ZY ZY dai muke kiran a arewa ko ma ya ba. So wannan irin screen ɗin 'yan kasuwa suna amfani da shi. Idan har suka canja wayar ka screen suka sa mata irin na wannan kamfani, to idan ka zo wajen True Tone ɗin za ka ga True Tone ɗin ya fita. To za su ce maka ba a taɓa canza mata screen ba, kuma baka da hujjar da zaka ce an taɓa canza mata screen, saboda dama suna amfani da wannan True Tone ɗin ne nuna mutane cewa wannan shi alama na an canza screen ko ba a canza screen ba. Saboda ku sharing wa 'yan uwa su ma su gani su ƙara. Akwai wannan bama da ya tambaye ne sai magana akan battery service, shi ma insha Allah in na samu lokaci zai yi magana akan battery service. So wannan kenan dangane da screen na iPhone. Saboda haka zan ƙara maimaita muku.